Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Hakika dai idan kana da rai ka dinga ganin abubuwan ban mamaki wanda wani zai saka farin ciki, wani kuma ya saka hawaye. Ko a makon da ya gabata, jami'an tsaron sa kai na JTF sun yi nasarar damƙo wani mutum wanda bai wuce shekaru 45 zuwa 50 ba, wanda ake zargi da haƙe ma wani ƙaramin yaro ɗan shekara 7 zuwa 8 kaico. To hakan ya sa shirin Gari Ya Waye mun garzaya unguwar Malali Kaduna, inda muka yi nasarar zantawa. Ga yadda zantawa tamu da shi ta kasance.
Eh, lokaci akwai yaro da muka zo da shi, mun zauna da shi. Ni ne na kira shi, na ce mai ya zo, ya zo kusa da ni. Ni wannan kaka tunda na ce ma ban da mata ne har ga Allah. Ko ni na yi ne ko ina jin daɗi. Ko ni ko shi ne ya mutum na taɓa mun jikina ina jin daɗi ko saboda sha'awa.
Daga bisani mun keɓe kwamandan Civilian JTF na Unit 3, wanda su ne suka yi nasarar damƙo wannan mutum mai suna Malam Ibrahim. Ga yadda suka mana ƙarin bayani game da wannan nasara da suka samu.
Sunana Sani Ahmad Goratu, ni kwamanda ne na Civilian JTF Malali Unit 3. Muna zaune a ofis a ranar ma mun yi meeting duk da chairman ko kuma official. Muna cikin meeting sai aka sanar da mu cewa ga abin da ke faruwa a nan Kenya Road, rumfar wani mai shayi. Sai na tada yara suka je wurin, da suka je kuma aka yi nasarar kamo shi tare da yaron. An shigo da shi ofis ɗin wajen ƙarfe 10 na dare ko 10 da wani abu. Na mashi tambayoyin da ya kamata in mashi, ya ansa kuma ya ɗan muna bayanai cewa ba wannan ne farko a wurin shi ba, har ma dai yana da abokan da suke wannan aikin, kuma yana da kwastomomi nashi na kanshi da shi waɗanda kuma yake kaimawa. Ya ba mu labarin wasu a Kabala, ya ba mu labarin wasu a Rigasa, ya ba kuma bani labarin wani a Ɗan Bushiya. Amma asalin wance wanda ya fara yi da shi, shi a Barakallahu yake. An sanar da mu, muka tura yara kuma muka je, da muka je aka yi nasarar kama shi, aka zo da shi. Kuma bayan an zo da shi mun tambaye shi abin da ke faruwa, kuma bai musanta ba, ya ansa cewa ya yi.
To daga ƙarshe ne kuma muka ji ta bakin Hajiya Maryam Yahaya Sani.
Wannan gaskiya abin takaici ne, saboda da yawa ana da kawo mana dama rahotanni, kamar shi kwamanda na nan ma Unguwar Rimi ya gaya mana akwai yadda ake ɓata yara da yawa. To sai kuma gashi kwamanda shi na Malali, Alhaji Sani Gora, shi ma ya kira mu ya ce mana ga abin da yake faruwa. Kuma da muka zauna muka ga abubuwan da yake ciki, muka ga wannan mutumin ba ƙaramin ta'addanci yake yi a ƙasa ba, saboda yana lalata al'umma. Ya lalata yaran, su ma yaran ba za su daina ba, su ma za su ci gaba da irin waɗannan mugayen abubuwa. Su ba ƙaramin illa ya yi ma society ba. Saboda haka wannan abu mai baƙin ciki ne, mai bala'i. Kuma in Allah ya yarda na kira shi Malam Ali wanda zai bibiya abin, za a kai shi su ya ga ba a saki wannan mutumi ba, saboda mutumin na anguwa anguwa yake bi yana ɓannata yaran mutane. To ya kamata al'umma su yi hattara ko kuma su san irin mutanen da suke zama da su. To wannan abun abin takaici ne, shi yasa a koyaushe muke kiran abin nan gwamnati ko kuma su hukumar shari'a da cewa a dinga ɗaukan mataki. Shi ɗaukan mataki akan irin waɗannan mutane ɓata gari zai sa wani ya ji tsorata ya daina irin wannan bala'i da aka sa al'umma a ciki.
Eh, to mu ma a nan za mu ce in ka yi da kyau ka sani, in ma ka ƙi da kyan ka sani. Shi dai Malam Ibrahim a halin yanzu jami'an tsaron sa kai na JTF sun damƙa shi ga jami'an tsaron 'yan sandan Najeriya, kuma suna nan ana ci gaba da bincike. Da fatan za ku biyo mu, idan hali yayi za ku ji ci gaban wannan rahoton. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, Gari Ya Waye.
Gari ya waye.